الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله كز بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا عاوي إلى أحد إني أكوسكة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon ci gaba da wannan karatu mai albarka a wannan wata mai albarka na watan Ramadana. Yau muna 6 ga watan Ramadana, hijiran manzan tsira sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda ya daidai da miladiya 5 ga watan 3 2025, a wannan masallaci mai albarka, masallacin ɗan Lawan ɗin Das, da muka saba gudanar da wannan tafsiri mai albarka cikin littafin nan na Imam Muhammad Ali Sabuni, ma'ana Safwatut Tafasir. Karatunmu da muka ɗauko jiya yana mana bayani akan ahalul kitabi, yana mana bayani akan Banu Isra'ila, ma'ana ‘ya'yayen Annabi Yaqub alaihi salam, da irin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu, da irin kyautan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu, da kuma irin gazawan da suka yi gurin rashin bin Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan ni'iman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu. To muna ta bayani jiya, mun tsaya a aya ta 41, za mu tashi akan aya ta 42, wanda shine cikwatan karatunmu wanda jiya muka ɗauko ba mu karasa shi ba. Wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. صدق الله العظيم.
Na'am, sadaqallahu alazim. Wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Wasta'inu bis sabri was salati wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Ya bani Isra'ila اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da mana bayani akan Banu Isra'ila, wanda Banu Isra'il ɗin nan su ne muka ce ‘ya'yayen Annabi Yaquba alaihi salam, wanda su ne wato dukkanin wani far'i da muka gani ya zo mana duniyan nan na Banu Isra'ila, to an samo shi ne daga ‘ya'yan Annabi Yaquba su guda 12.
To ayan mu ta gabata tana mana bayani akan yanda Allah yake cewa su cika alkawarin Allah. Alkawarin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauka da su, idan sun cika masa alkawari, to shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala zai cika musu alkawari. To shine Allah ke ce musu wala talbisul haqqa bil badili, wala talbisul haqqa bil badili, kar ku cuɗanya ƙarya da gaskiya. Ai la taqlutul haqqal munazzalu min Allah, kada ku cuɗanya gaskiya wanda aka saukar da shi daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala bil batilil lazi takhtari'unahu, kar ku cuɗanya shi da ƙaryan da ku kuke ƙirƙiro shi da kanku. Wa taktumul haqqa, bayan an yi haka kuma sai ku zo ku ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, bayan cewa kun san wannan shine gaskiya, ai annahu haqqun, ai hala kaunikum alimina bi dararil kitmani, kun san cewa wannan shine gaskiya daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma kun san cewa a'a, wannan ɓoye wanda kuke yi ɗin kuna cutar da kanku ne, cutarwan yana dawa ne zuwa gare ku. Shine wala talbisul haqqa, ai talbisu ɗin nan wato fi'ili mudari'i ne majzumin da la annahiya, ma'ana Allah yana hana su kar su yi iltibasi. In an ce wato iltibasi shine a cuɗanya ƙarya da gaskiya har ya kasance mutum ya gagara fahimtan wanne ne gaskiya ɗin kuma wanne ne ƙarya ɗin. Bayan an yi haka an yi mummuke, wa taktumul haqqa, kuma kuna ɓoye gaskiya. To wannan fi'ili talbisu ɗin nan wa taktumu ɗin nan dukkan sa fi'ili mudari'un ne majzumin bila annahiya, wanda wato wannan kaman fi'ilu sharɗi ne da kuma wato jawabu sharɗi. Allah ce wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka, sa'annan warka'u ma'ar raki'ina, ku yi ruku'u tare da masu yin ruku'u, ai ma'ana sallu ma'al musallina, ku yi sallah tare da masu yin sallah, ai addu ma wajaba alaikum minas salati waz zakati, ku yi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta muku minas salati na sallah, waz zakati da zakka, wanda su ne arkan wa da'imud din al-islami, ma'ana su ne rukunai, su ne fila na addinin musulunci. Kamar yadda ya tabbata a hadisin Imam al-Bukhari, a hadisin Imam al-Bukhari, hadisin nan da Abdullahi ɗan Umar radiyallahu ta'ala anhu ya rawaita, wanda yake cewa bunyal islamu ala khamsin, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati ko wa hajjul baiti ko kuma wa sawmu ramadana wa hajjul baiti liman istata'a ilayhi sabila. Wannan su ne wato da'aim, ma'ana arkanul islamil kamsa. Akan wa'innan fila din aka gina addinin musulunci. Na farko shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wannan shine wato miftahul Islami, da shine ma dan adam zai buɗe musulunci tukunna matakin farko. Shahadatu Allah ilaha illallah, mutum ya shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, kuma annabi Muhammadu manzan Allah ne. To shi matakin shahada shi wato qaulun ne bil lisani, mutum zai faɗa da harshe, sai kuma wato wa atiqadun bil jinani, abin da ka faɗa da harshen nan naka za ka yi itikadinsa a cikin zuciyanka. Ma'ana ba mujarradin harshen ka ne da ta ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah ba. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah da harshen ka, to zuciyanka ta yi itikadin abin da harshen nan naka ya faɗa. Shine qaulun bil lisani ko wa atiqadun bil jinani wa amalun bil jawari. Musulunci da imani ya ta'allaka akan wannan abun ne. Ka faɗa da harshenka, bayan ka faɗa da harshenka, zuciyanka ta yi ta haƙiƙin abin da ka faɗa bisa itikadi da yaƙini, sa'an nan gabanka kuma su aiwatar da abin da zuciyanka ta yi yaƙini ta itikadi a kai. Yara masu surutun nan a samu wanda za su mana controlling nasu da Allah, ko kuma su tafi su je su zauna a wani guri, a samu wani ya je ta gurin da Allah. To wannan kenan shine ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. In ka zo arkanul Islami ba'da shahadataini, babu wanda ya kai sallah, sai as-salatu, sai sallah. Yana daga cikin mahimmancin sallah, sai da manzan Allah ya tafi Isra'i da Miraji a sararin samaniya aka farlanta sallah, saboda girma irin na sallah. Wanda girma irin na sallah, in muka kalli yadda manzan Allah ya yi muhafaza akan sallah, annabi ya ba da kiyayewa akan sallah, da kasancewa as-salatu ita ne a azamul ibadati ba'da shahadataini. Bayan la ilaha illallah muhammadur rasulullah ba wata bautan Allah wanda ta kai sallah. Shi yasa annabi yake cewa as-salatu imaduddin, ko sallah ita ne imad. In an ce imad ma'ana ginshiki, fila, imaduddin, ma'ana sallah ita ne kashin bayan addini, in ji manzan Allah. Faman aqamaha faqad aqama ad-dina.
Wanda ya tsayar da sallah ya tsayar da ginshikin addini. Wa man tarakaha faqad taraka ad-dina. Wanda ya bar sallah ya bar addini. Shi yasa ma'aiki ya faɗa a wani hadisi, al-ahdu allazi bainana wa bainahum as-salat, faman tarakaha faqad kafara. Alƙawarin da ke tsakaninmu da kawai arna shine sallah. Da ka bar sallah ka zama kafiri. To ashe kaga masu mummuke a cikin ɗariƙar Tijjaniya da sai da Shehu Ibrahim Kaulaha su ce ba sa yin sallah, ai Shehu Ibrahim ya ɗauke musu sallah, wannan suna zaluntar Shehu Ibrahim ne. Wanda kuma ya ɗauki wannan ya ce ai wannan shine tafiyan Tijjaniya, ya zalunci Shehu Ahmad Tijjani. Saboda Shehu Tijjani ya ce iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakuzuhu wa ma kalafa fatrukuhu. Wannan mizani ko kuma wannan ma'auni da Shehu Tijjani ya bayar, wato ya zama hujja akan duk wani wanda zai kirkiri ƙarya ya nasabta ya ce ai Shehu Tijjani ne ya faɗa. Shehu Tijjani ya ce ko shi ne duk abin da aka ji ya faɗa daga bakinsa, to kar a yi ɗauki wannan abin a yi hukunci, a ɗauko shi a ɗaura akan mizanin shari'ar musulunci, ma'ana a ɗauka a ɗaura akan Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Shehu Tijjani ya ce fa ma wafaka fa kuzuhu, duk maganar da kuka ji na faɗa in yayi daidai da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah ku ɗauka ku aikata, ni na faɗa, ji Shehu Tijjani. Amma wa ma kalafa fatrukuhu, Shehu Tijjani ce duk maganar da kuka ji na faɗa ya saba da Alƙur'ani, ya saba da sunnan Annabi, to ku ajiye. To ashe ba da ka kama Shehu Tijjani da hujjan kaga wani muridin Shehu Tijjani baya sallah, ko yana bin mata, ko yana shan giya, ko yana wani abin da ya saba wa shari'ar musulunci, ka ce ai haka Tijjaniya take ba. Wanda hasali wanda da ga suna wannan hukuncin zalunci ne. Ga manya-manyan bayin Allah wanda suka kare a Tijjaniya, suka kare cikin bautan Allah da karatun Alkur'ani, amma in an tashi alami wa Tijjaniya ba su ake nunawa ba. Yanzu Shehu Dahiru radiyallahu ta'ala bai ishe ka hujja a Tijjaniya ba? Sheikh Sharif Ibrahim Salihul Husaini bai ishe ka hujja a Tijjaniya ba? In ka rasa wa'innan hujja a Tijjaniya, wa da ka ɗauko? Sai wani ɗan iskan gari da yake nan yake baɗalansa, wanda babu wanda ya san shi, bai yi karatu ba, hasali ma baya da shehi, baya da murabbi, wai shi da ka ɗauko ko ce wai wannan shine ɗan Tijjaniya. Wannan baka yi adalci wa Shehu Tijjani ba. To saboda haka in baka sallah kai ba ma musulmi ba ne, ballantana ma ka zama batijjani. Tunda sai ka zama musulmi, ka zama mumini, ka zama muhsini kake zama batijjani. To baka zama musulmi ba tukunna, ballantana ka zama mumini, ballantana kuma ka zo ka zama muhsini, ballantana ɗauki dariƙar Tijjaniya alakana maka. Saboda haka kai kafiri ne ma kwata kwata tunda baka sallah. To la yuhafizu alaiha illa mu'minun, babu wanda zaka gana ba da muhafaza akan sallah sai mumini. Alaman tsayar da sallah alama ce ta imani. Shi yasa dukkanin aikin da mutum yake aikatawa, in dai zai lizimci yin sallah, to zai bar aikata wannan laifin. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. To wannan kenan. To Allah ce wa aqimus salata, ku tsai da sallah, ay addu ma wajaba alaikum minas salat, ku ba da abin da Allah ya wajabta muku, wato ku kawo sallah kenan, wato waz zakati da kuma zakka, ma'ana abin da Allah ya baku na dukiya, to ku ciri wani abu daga ciki ku ba wa bayin Allah. In ka duba dukkanin arkanul Islam, amfaninsu yana dawa ne zuwa gare mu. Duk abin da Allah farlanta mana, in ka duba wannan abin bisa maslaha insaniya, maslaha bashariya, sai ka ga wannan abin Allah ba yana karuwa da wani abu ba ne daga cikin kai abin da kake yi. Sallanka ba ta karan Allah da komai, azuminka baya karan Allah da komai, zakkanka baya karan Allah da komai. Ba wani abin da kake yi wanda Allah na da wani percentage din da yake samu. Duk abin da kaga Allah ya ce maka kayi, in ka zauna kai lissafi sai kaga wannan alkhairin abin gurin ka yake dawowa. Duk kuma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, ya ce kar ka yi wannan abin, to in ka duba ka kalla sai kaga cutarwan wannan abin gurin ka yake dawowa. In Allah da ya ce kar ka sha giya, in fa ka sha giyan nan babu wani abin da zai sami Allah. A'a, illan gurin ka zai dawo. Allah ya ce kar ka yi zina, idan ka je ka yi zinan nan illan gurin ka zai dawo. Dukka wannan abin ce kaga ashe masalihil bashariya Allah daura mu akai. To in kai sallah ka yi wa kanka ne, in kai zakka ma ka yi wa kanka ne, amfanin gurin ka zai dawo. Ma'ana Allah ne ya ɗauki dukiya ya baka. Hikima ta Allah wai kuma sai Allah zo ke cewa a wannan dukiyan da ya baka kuma ka bashi rance. Man zalla zai yuqridu Allah qardan hasanan fayudaifuhu lahu at'afan kathiratan wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'una. Allah ne fa ɗauki dukiyan ya baka, na da daman ya ce ka dawo masa da kayansa duka, amma adalci na Allah sai yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, Allah yana shela wane ne zai ɗauki rance ya ba wa Allah.
In Allah ka bawa, idan ka ɗauki wannan rancen ka bawa Allah, Allah kuma zai ƙara ninka maka ne ya dawo maka da shi. In ka tsai da sallah ka yi infaki daga cikin dukiyanka, wannan infakin gurin ka zai dawo. Daga cikin manya-manyan ayyuka kenan wanda kullum Allah na sauke mala'iku guda biyu daga sararin samaniya. Mala'ika shi ɗayan addu'ansa shine Allahumma a'di munfiqan khalafan. Allah duk wanda ya ciyar da dukiyarsa Allah kan meye masa gurbin abin da ya ciyar. Wa a'di mumsikan talafan, addu'an ɗayan yana cewa Allah duk wanda ya riƙe dukiyan kuma Allah ka kawo masa asara a cikin wannan dukiyan. Wannan mala'ikun kullum suna wannan addu'an, Allahumma a'di munfiqan khalafan, Allah ka ba wanda ya ciyar gurbin abin da ya ciyar. Wa a'di mumsikan talafan, wanda ya riƙe kuma Allah ka kawo masa asara a cikin dukiyarsa. To kaga ashe wannan abin yana dawowa ne zuwa gare mu, alkhairin gurin mu yake dawowa, sharrin ma mun yi gurin mu yake dawowa. To wannan shine wato rukunin musulunci na biyu, sallah, sai zakka, sa'annan sai aikin hajji domin ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don cikin aikin hajji babu wani abu mai girma kamar ziyarar Annabi Muhammadu. Ba wani abu mai girma cikin aikin hajji kamar ka ziyarci manzon Allah. Wasu sai su ce maka wai ai baya daga cikin arkanul hajji wal umrat ka ziyarci manzon Allah, wai a'a an ce ziyarar masallaci ne. To ai masallacin Annabi shi ya kawo masallacin. Da ba din annabi a nan yake ba, da aikin hajjin ma ba a gurin ake yi ba. Ka'aban ma da ba din annabi ba da ba ta samu girman da ta samu ba. Makka da Madina sun samu girma ne saboda Annabi Muhammadu. Duk wani abin da kaga ya rabu da annabi to sai dai annabi ya ƙara wa wannan abin girma, ba wai wannan abin ya ƙara wa annabi girma ba. Alƙur'ani ta samu girma ne da girman manzan Allah. Sahabban annabi sun samu girma ne saboda su sahabban manzan Allah ne. Matan annabi sun samu girma ne saboda su matan manzan Allah ne. Inda a ce Allah bai kawo annabi a Makka ba, Allah ya yi annabi a wata ƙasa ce, to da wannan ƙasan da Allah ya yi annabi sai ta fi Makka daraja. To saboda haka babu abu mai girma a aikin hajji kamar ka je ka ziyarci manzan Allah. In ka zo gurin to shikenan annabi shine qiblatu shuhudi. In Ka'aba ta zama qiblatu salati, to annabi kuma shine qiblatul Ka'aba din. Ita karan kanta Ka'aba tana da qibla ai, to annabi shine qiblanta. Wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimaini laka min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sa'annan sai azumi wanda gashi nan yanzu haka muna yin sa, wanda shine wato ƙarshe daga cikin arkanul islamil kamsa, ma'ana da a'im filas na musulunci, wanda duk wanda ya raba ɗaya daga cikin waɗannan to bai zama musulmi ba. Tahqiqin wannan abin shi za su ka zama cikakken musulmi. Buniyal islam ma'ana buniya bina'il islam, akan su aka gina musulunci. To shine wa aqimus salata wa atuz zakata, ku tsai da sallah, ma'ana ku yi ta bisa yanda Allah ya ce a yi, sallu kama ra'aytumuni usalli, wa atu zakata, ku ba da zakka, sa'annan warka'u ma'ar raki'ina, ai ma'ana sallu ma'al musallina ashabi Muhammadin. Sa'annan ku yi sallah tare da masu sallah, amma sai Allah ya ce ku yi ruku'u tare da masu yin ruku'u, ma'ana ar-ruku'u a nan as-salat, saboda sallah ana kullar raka'a ne daga yin ruku'u. To shi yasa sai Allah ya amfani da wannan majazul mursal din a gurin malaman balaga, ma'ana wato dhikrul juz'i wa iradatul kull. Da a ambaci juz'in abu ne amma kulliyan wannan abun ake nufi. Wani gurin kuma za a ambaci kulliya amma juz'iyya ake nufi, kamar yadda a baya Allah ke ce mana yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim. Kaga nan Allah ya ambaci kulliya, asabi'u ya ce, amma ba asabi'u ba ne, anamilu ne. To nan gurin juz'u wato an ambaci juz'iyya ne, ma'ana an ambaci ruku'u ne amma sallah ake nufi. Shine wa sallu ma'al musallina bil jama'ati, ku yi sallah tare da masu yin sallah cikin jama'a, ai au ashaba Muhammadin alaihi salatu wassalam, ko kuma ku yi sallah tare da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To wannan fa'ida da yake cikin wannan aya, qala ba'dul arifin, shashin malaman ma'arifa. In an ce malaman ma'arifa, wato ana nufin wasu malaman da Allah ya ƙara musu wani ilimi ko kuma ya ba su haske a zuciyansu, wanda suke iya idrakin wani ilimin da shi wannan ilimin ba a rubuce shi a cikin takarda ba. Akwai abin da ake ce masa ilmul azwaqi, akwai kuma ilmul auraq. In an ce ilmul auraq shine ilimin da zaka sa littafi ka karanta da takarda a gaban malami. Akwai kuma ilmul azwaq, ma'ana azzauqul wujdani, wani ilimi ne da ana samun sa ne ta hanyar yawan bautan Allah. In bawa yana yawan bautan Allah, bawa yana yawan sallah, to sai Allah ya saka wata haske a cikin zuciyarsa, sai ka ji yana bayanin wasu ilmoman da sai ka rasa a ina ya ɗauko wannan ilimin. Shine fattakullaha wa yu'allimukumullah.
Ku ji tsoron Allah, sai Allah ya sanar da ku ilimi da kansa. Shine wa allamnahu min ladunna ilman. Allah ce mun sanar da shi wani ilimi daga gurin mu, ladunni, ma'ana ba a cikin takarda ba ne. To shi ilmul azwaqi la tu'kazu min al awraqi wa inna ma tu'kazu bi suhbatir rijali. Shi wannan ilimi irin na malaman ma'arifa wanda Allah yake saka haske a zuciyarsu ko, to wato wani ilimi ne da dan adam yake samun sa ina zama da bayin Allah. Shi yasa wani hadisin annabi ya ce wato jalisul ulama'a wa khalitul hukama'a, kuke yawaita zama da malamai masana Allah wanda da suke tunatar da ku kusakuranku, sa'an nan ku ce cuɗanya da masu hikima wanda da kuke ɗaukan hikima daga gare su. Alhikimatu dalatul mumini aina ma wajadaha akaza biha. To wannan kenan in an ce al'arifina abin da ake nufi kenan. Suka ce abidul mun'imi kathiruna wa abidul mun'imi qalilun, abidun ni'imati kasiruna wa abidul mun'imi qalilun. Wato suna mana bayani akan matakin wato masu bautan Allah Tabaraka wa ta'ala. Masu bautan Allah akwai as-salikuna, akwai al-majzubuna, akwai qaumun wasalu ila Allah tabaraka wa ta'ala bi ta'atillahi, akwai kuma qaumun wasalu ila Allah tabaraka wa ta'ala bi karamatillahi. In an ce qaumun wasalu ila Allah bi da'atillahi, su ne as-salikuna, wanda sun kama zunzurutun bautan Allah ne har Allah ya sa suka yi wusulu suka isa zuwa gare shi. Akwai kuma qaumun wasalu ila Allah bi da'atillahi, akwai kuma wanda inaya ta Allah ne ta zaɓe su kawai, ba yawan bautan su ba ne, ba yawan aikin su ba ne, Allah ne kawai ya zaɓe su suka isa izuwa ga Allah. Wannan su ne almajzubuna. Su as-salikuna suna hanyar dawan su izuwa daga gurin Allah, almajzubuna kuma suna hanyar tafiyan su, sai aka haɗu a tsakiya, wannan na dawa, wannan na tafiya. To akwai wanda wato abidul ni'imati kasiruna, masu bautan ni'ima muna da yawa, yanzu mun cika zamani bautan ni'ima kawai muke yi. Amma wa abidul mun'imi qaliluna, masu bautan shi kuma Allah mai ni'ima din sun zama yan kaɗan. Ma'ana mafi yawanci ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu sukan shagaltar da mu gabarin tuna shi Allah wanda ya mana wannan ni'ima din. Shine Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa a cikin littafin sannan Ruhul Adabi lima hawa min hikamin wa adabin ko, yana cewa la tafrah bi ni'matin un'imta wafrah biman an'ama in aqalta. Kada ka shagaltu da yawan yin farin ciki da ni'iman da aka maka, har wannan farin cikin ya mantar da kai shi kuma Allah mai wannan ni'ima din. So da yawa ba da ka ga bawa yana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi wani abu, yana ta roƙon Allah, Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza. Allah ya san in ya baka wannan buƙatan za ta iya shagaltar da kai gabarin bin Allah. Shi kuma Allah bai so wannan buƙatan ta shagaltar da kai gabarin bin sa. Sai kaga Allah ya hana ka wannan buƙatan. Kai a zahiri kana ganin cewa na yi addu'a, na roki Allah ya bani kaza, Allah bai bani ba. Na roki Allah, Allah bani kaza, Allah bai bani ba. Ai wannan hanawan shine bayarwan ai. Shi Allah ya san wata hikima a cikin inda ya bakan wannan abin da zai bakan zai zama sanadiyan halaka ka. Allah kuma bai so ka halaka, sai ya riƙe ya hana ka, amma ba zai bayyana maka wannan sirrin ba. To rubbama yakunu al-man'u ata'an wal ata'u man'an. Sau da yawa kyauta yakan zama hanawa ne, hanawa kuma yakan zama kyauta. Ma'anan wannan magana, Allah zai iya baka wani abu amma ya hana ka wani abu ne. Allah zai iya hana ka wani abu amma wannan hanawan ita ne hakikanin bayarwa din. To shine la tafrah bi ni'matin un'imta, kada ka ta farin ciki da ni'iman da Allah ya maka har ka manta da shi Allah almun'imun. Wafrah biman an'ama in aqalta, kai farin ciki da Allah shi wanda ya maka ni'iman in ka zama kai mai hankali ne. Saboda wannan ni'iman da Allah makan za ta kare. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. Gurin Allah da ka zo ka sake dawowa. To saboda haka tun daga farko ma to kar ka manta da Allah. Da Allah baka ni'ima to ka gode wa Allah. Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, ka gode. Amma bayan godiyan kuma kar ka shagaltu da ita, sai ka koma ka ci gaba da gode wa Allah, kana farin ciki da Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine fallahu ta'ala zakkara bani Isra'ila bi ni'amihi alaihim. Allah da ya tashi magana bani Isra'ila ya tunatar da su ne game da ni'iman da na muku. Wadhkuru ni'imati, ku tuna da ni'imomina. Allah ke faɗa musu, ku tuna da na muku kaza, na muku kaza. Hatta ya'rifu ni'matal mun'imi, har su san ni'iman da Allah ya musu. Shine Allah ke cewa uskuru ni'mati, ku tuna da ni'imana. Wa amma ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, amma Allah da ya zo kan al'umman manzan Allah sai Allah ke cewa faqad zakkarahum bil mun'imi, Allah ya tunatar da mu ne da shi. Sai ya ce faskuruni azkurkum, ku ambace ni sai in ambace ku. Allah bai ce ku tuna da ni'iman da na muku kaza ba, Allah ce kawai ku tuna da ni, ni ma sai in tuna da ku. To wannan shine sakamakon zikirin Allah. Zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala ba wani mizanin da yake auna zikiri.
Sauran bautan Allah Tabaraka wa ta'ala suna da mizani wanda in kai kaza za a baka kaza, amma bautan Allah guda biyu su ba sa da mizanin lada, ladan su kawai ba iyaka ne, shine zikirin Allah da salatin manzan Allah. In kai zikirin Allah, fazkuruni azkurkum, in kai zikirin Allah shi ma Allah shi zai maka zikiri. Fazkuruni azkurkum, in kai zikirin Allah shi ma sakamakon zikirin shine shi ma Allah zai ambace ka. Man zakarni fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa man zakarni fi mala'i zakartuhu fi mala'in khairun min mala'ihi. Allah ya ce wanda ya ambace ni a cikin ransa zan ambace shi a cikin raina, wanda ya ambace ni a cikin jama'a zakartuhu fi mala'in khairin min mala'ihi, zan ambace shi a cikin jama'an da sun fi jama'ansa alkhairi, ma'ana a cikin jama'an mala'iku kenan. To kaga ashe in kai zikirin Allah to Allah ne da maka wannan zikirin, kaga ladan mai zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala kenan. Haka salatin manzan Allah, in kai salatin annabi Allah ne zai maka salati, ba wani wanda zai auna maka ya ce ga adadin yawan ladan salati. Man salla alaihi salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashra, wa man salla alaihi ashran sallallahu alaihi biha mi'a, wa man salla alaihi mi'atan sallallahu alaihi biha alfan, wa man salla alaihi alfan zahamat katafi wa katafuhu ala babil janna. Ko annabi ya ce in ka min salati ɗaya Allah zai maka salati 10. To tambayan shine wai ma yaya ake salati wa manzan Allah? Da wani irin siga ake salati wa manzan Allah? Duk wannan cece kucen da fa ake akan salati, salati kaza tafi salati kaza, salati kaza tafi salati kaza, ba ma fa salatin ake yi ba fa, ba ma wanda ya iya salatin fa, roƙa ake yi Allah kai ka iya salati, Allah ka yi salati. Duk salati in ka ɗauko ta me ta ce? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ya Allah ina roƙonka ka yi salati wa annabi Muhammadu. Ashe Allah shi kaɗansa shi ya san kaifiyar yadda ake salati wa manzan Allah. Mu iya namu kawai mu roƙi Allah ya yi wannan salatin ne, ashe mu roƙa ma muke yi Allah ya yi, ba mu iya salatin ba. To in ka roƙa Allah ya yi wa annabi, to Allah dama kullum na cikin yi wa annabi salati ne. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. In baka roƙa ba ma Allah na yi, in ka roƙa kuma daman falalar roƙon gurin ka za ta dawo. Allah da mala'ikunsa yusalluna, sai ya kawo da sigan mudari'i, bai ce sallu ba. Ma'ana yusalluna, ma'ana har yanzu nan da muke magana Allah yana ta salati ne wa annabi, kuma har a tashi alkiyama Allah na salati wa annabi, wanda Allah shi kadai ya san irin sigan da yake yin wannan salatin wa manzan Allah din. To in ka zo kai salati ɗaya wa annabi, Allah zai maka salati 10. To salatin Allah yaya take? Shin salatin Allah irin salatin bayi ne? Mun san da magana ake salati, kuma Allah na magana, amma shin maganan Allah irin maganan halitta ne? Ba irin maganan halitta ba ne. Ta'ala Allahu an simatil hawadis. Maganan Allah magana ne irin tasa. Wa kallama Allahu Musa taklima, ko shi mutakalliman ne. Wal kalam suna daga cikin sifatul ma'ani na Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma maganan Allah ba irin maganan mu ne da muke hada harshe da haƙori da laɓɓa muna magana ba. Shi almutakallimu ne biduni lafzin wala sautin wala hurufin. Maganan Allah babu lafazi, babu harafi, babu sauti. Hasali ma maganan Allah ba ta da yare, ba wani yaren da Allah ake magana da shi, wai a ce Allah na magana da larabci ne ko Allah na magana da wani yare daban. A'a, maganan Allah kawai sifan Allah ne. Wa kallama Allah Musa taklima, ta'ala Allah an simatil hawadis. To in Allah ya maka wannan salati guda ɗayan nan, wannan salati ɗaya na Allah ɗin nan, da wani kaifiya za ka auna salatin Allah? Tunda ba za a iya auna maganan Allah ba. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada. Ko wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. To ashe kaga salatin annabi da la ilaha illallah ba su da lada in mutum yana yin wannan, wato ladan su baya da iyaka, adadin ladan su. In kai ne sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka. To liya'tarifu manil mun'imi 'ala ni'mati wa shattana bainal amrayni. Allah yayi haka ne domin su bambanta ni'ima da shi Allah wanda yayi wannan ni'ima din, domin akwai bambanci tsakanin shi Allah wanda yayi ni'ima din da kuma ita karan kanta ni'ima. Fa inna ni'imata tazulu wallahu la yazulu. Ni'ima din tana gushewa, shi kuma Allah baya gushewa. Wannan kenan. To munasaban karatunmu sai ya tsinkaya ya tafi yana mana magana akan Bani Isra'il. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba. Allah ya kara wajjahar da magana wa ahbarul yahud. In an ce ahbarul yahud, ma'ana fada fada, ma'ana manya manyan fasto na Yahudawa, malaman su kenan wanda suke karantar da su at-Taura da Injila. Allah na musu magana, atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qiluna.
Allah na musu magana, wato istifhami ne amma akwai taubiki a ciki. Allah yana wabbaka su, yuwabbikuhumullahu tabaraka wa ta'ala. Yaya za ku umarci mutane, wato a ta'muruna nasa bil birri, yanzu kwa umarci mutane da aikin nagarta. In an ce albirru, ma'ana ismun jami'un li jami'i a'malil khair, duk wani aikin alkhairi sunansa albirr. Shi yasa annabi yake faɗa a cikin hadisi, albirru la yabla wa zambu la yansa, ko kuma la yunsa. To albirru ismun jami'un li jami'i a'malil khair. To a ta'muruna nasa bil birri, yanzu da kuke umurtan mutane da kyakkyawan aiki, watan sauna anfusakum, amma ku kuna mantawa da kanku, kun zama kaman fitila kuna haskawa waɗansu kuna kona kanku. Yukatibu Allahu ahbar al-yahud. Sababin nuzul na wannan aya, aka ce nazalat hadhihi al-ayatu fi ba'd ulama al-yahud. Wannan aya sababin nuzul nata, mana in an ce sababin nuzul a gurin malaman ulumul Qur'an, malamai wanda suke san Qur'ani, suka san hukunce hukuncen alqur'ani, in an ce sababin nuzul, ma'ana sababin da Allah ya saukar da wannan aya. Saboda a zamanin manzan Allah idan wata hadisa ko waƙi'a ta faru, to a wannan gurbin hadisa ko waƙi'an Allah dai saukar da aya daga sararin samaniya domin ta yi bayanin wannan abin. To shine ma'anan sababin nuzul na aya. Mafi yawancin jullul ayatul qur'aniyya da mu samu wa'insu ayoyin da ka ji an ce ai wannan ayan ta sauka ne sanadiyyan abu kaza da ya faru, sai Allah ya sauke wannan aya din. To wannan aya na ata'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba, sanadiyyan sauke ta shine Allah ya saukar da ita ne a shashin malaman Yahudawa. Kanu yaquluna li aqribaihim allazina aslamu, suna cewa makusantansu wanda suka musulunta, usbutu ala dini Muhammadin fa innahu haqqun, ku tabbata akan addinin Annabi Muhammadu shine gaskiya. Fakanu ya'muruna an-nasa bil imani wala yaf'alunahu, suna umurtan mutane su yi imani da annabi amma kuma su ba sa yin imani da manzon Allah. To shine Allah ce musu, wato yukatibu Allahu ahbar al-yahudi fa yaqulu lahum ala sabili at-taqri'i wat-tawbiki ata'muruna an-nasa bil birri, yanzu da ku umarci mutane da kyakkyawan aiki, ai atad'una an-nasa ila alkhairi, yanzu da ku kira mutane su zo su yi aikin alkhairi, wa ila al-imani bi Muhammadin, kuma kuna ce musu su yi imani da manzon Allah, wa tansawna anfusakum, ku kuma kuna manta da kanku, ai tatrukunaha, an-nisyanu ma'ana at-tark, ma'ana kuna barin kanku, ai tatrukunaha fala tu'minuna wala taf'aluna alkhaira, kuna barin kanku ba za ku yi imani ba kuma ba za ku aikata wannan alkhairin ba, kuma wa antum tatluna alkitaba, bayan kuna karanta littafin nan at-taura, ay hala kaunikum taqra'una at-tauratu wa fiha sifatu wa na'ti Muhammadin, bayan kuna karanta at-taura kuma a cikin at-taura ɗin nan akwai sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dukkanin al-kutubus samawiyyal munazzala sun ibo sifofin manzon Allah. Wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum ko musaddiqun lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadin. Kaji sunan manzon Allah a Injila sunan Annabi Ahmadu, sunan Annabi a cikin Attaura sunansa Mahmudu, sunan Annabi a cikin Alqur'ani Muhammadu. To dukkanin cikin da aka ji wasu sunayen manzon Allah irin su a ce maka Munhamin na, irin su Ɗaba Ɗaba, irin su Mazu Mazu, irin su Kusamu, irin su Himɗaya, irin su Barik Ilidu, wannan duk sunayen manzon Allah ne da wani yare. Kaji an cewa Annabi Himɗaya ko kuma Najlul Awatiki ko kuma Alqusam, wannan duk sunan Annabi ne, ko kuma ce duk sifofin Annabi ne wanda suka zo a cikin Attaura. To Allah tabaraka wa ta'ala duk ya tara cikin Attaura. Ayu antum tatluna alkitaba ay hala kaunikum taqra'una at-taurat wa fiha sifatu nabiyina Muhammadin, kuna karanta Attaura kuma a ciki akwai sifan manzon Allah, kun san annabin nan kuma kun san Allah zai aiko shi. Afala ta'qiluna, yanzu ba za ku yi hankali ba? To sai Allah ya ce wasta'inu bis sabri was salati wa innaha lakabiratun illa alal kashi'ina. Allah ya ce to ku nemi taimako bis sabri da haƙuri, was salati da sallah. Wa innaha lallai ita sallah lakabiratun, sallah ma'ana lasaqilatun, sallah tana da nauyi. Ma'anan kabiratun a nan ma'ana saqilatun, tana da nauyi. Illa alal kashi'ina, sai dai masu tsoron Allah ne kawai sallah ba ta musu nauyi. Ai almutawadi'ina almustaqinin allazina safat nufusuhum lillah, wanda suke tawadu'u, ransu ta zama asafiya, sun samu safa'un nafsi wal qalb, to su ne sallah ba ta musu nauyi. Shi yasa aka ce inna asqala salati alal munafiqina wato salatu subhi ko wa salatul asr. Mafi nauyin sallah wa munafikai ita ne sallan asubahi da sallar la'asar. In kaga mutum baya kula da sallah ko musamman la'asar musamman asubahi, to alama ce ta munafurci. Sai sallah ke cewa hafizu ala salawati Was salatul wusta wa qumu lillahi qanitina. As-salatul wusta a nan ma'ana salatul asr, saboda in ka irga sallolin nan guda biyar da ka same ta, ita ne take tsakiya ko? Magriba da isha'i suna samanta, azhar da asubahi suna kasanta. To ita ne as-salatul wusta da Allah ke nufi a cikin ayan nan. To shine wa innaha, lallai ita sallah, lakabiratun, ai ma'ana la saqilatun wa shaqqatun illa alal kashi'ina, tana da matuƙar wahala, tana da nauyi sai wa mutum mai tsoron Allah. Shine sallah ba ta yi masa nauyi. Shi yasa daga cikin alaman munafukai, wato suna kasalan zuwa gurin bautan Allah Tabaraka wa ta'ala. Alaman munafiki da gana kasalan yin sallah. Shi yasa aka ce in ka ga mutum yana wasa da sallah, kuna mu'amala tare da shi, in da ka iya masa nasiha ya fahimta ya gyara, to kai masa nasiha. In ba zai iya ba, kai nesa da shi, saboda alama ta alfasha da fasikanci ta kare mutumin da bai kula da sallah. Daga cikin alamar rashin kula da sallah, tana sa fiskan mutum yayi baki, da aka ga babu haiba a fiskan mutum. Amma sallah tana haskaka fiska, sallah tana sa wa ɗan adam arziki. Allah ya ce wa annabinsa ya kula da sallah kawai, maganan arziki da abincin iyalanka da mu kula maka da shi ya Rasulullah. To saboda haka mutum ko laifi yake aikatawa, in ya lizimci yin sallah, in dai yana zuwa masallaci yana sallah cikin jama'a, to a hankali dai bar aikata wannan alfashan, bai ma san ya bar aikatawa ba. To wannan shine inna salata, wato wa innaha lakabiratun ay la shaqqatun wa saqilatun illa alal khashiina. Wato iyaka masu tsoron Allah su ne sallah ba ta zama tana musu wahala. Alkashi'ina nan su ne alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'una, su ne wanda suka tabbatar wato cewa da su haɗu da Allah. In ka ji kalman zannu ta zo a larabci a gurin malaman nahawu, kamar yadda mai alfiya yake fada, kullu zannin ba'da an shuddidat fahiya lil yaqini. Kalman zannu gundarinta a larabci ma'ana zannu kokonto ko azzannu kokonto ko shakku. To amma in ka ga zannu ta zo a alqur'ani, to kada ka fassara ta da kokonto kai tsaye, ka duba menene siyakin wannan aya din. Kullu zannin ba'da an shuddidat fahiya lil yaqin, dukkanin zanna da ta zo sa'an nan bayan wannan zannan aka samu kalman anna na harfu nasbin wa taukidin ta zo, to wannan zannan ba tana nuna kokonto ba ne, tana nuna al-yaqini, tana nuna yaqini ne. Wata rana ji wani malami yana fassara wannan ayan, wanda ana tunanin na daga cikin misali wanda suke ba da difa'i wa janabin manya-manyan malaman wahabiya, amma sai ni jana cewa allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, wai wanda suke tsammanin da su haɗu da ubangijinsu. A'a, yaya zaka ce alkashi'ina masu tsoron Allah kuma ka ce suna tsammanin da su haɗu da ubangijinsu? Ai sun wuce tsammani. Azzannu a nan ba ana nufin tsammani ba ne. Kullu zannin ba'da an shuddidat, duk kalman zanna a alqur'ani da ta zo kaga anna ta zo bayan wannan kalman, to ba tana la tufidu shakka bal tufidu yaqina, tana nuna yaqini ne. Misali mu koma cikin ayan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ko, wato Allah yake ce mana fazannu annahum muwaqi'uha ko, a cikin suratul Kahfi ko, fazannu annahum, kaga da zanna tazo sai kuma kalman anna tazo, ma'ana fazannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa, suka tabbatar cewa Allah zai jefa su a cikin wuta. Ba za ka ce suna tsammanin Allah zai jefa su a cikin wuta ba. Haka yanda Allah ke ƙara faɗa mana inni zanantu anni mulaqi hisabiya ko, inni zanantu anni, da zanna ta zo sai anna ta sake zuwa. Wannan annan na harfu nasbin wa tawkidin ne ko, wannan ya'u ɗin nan shine ismu anna mansubin bil fatha. Inni zanantu anni mulaqi hisabiya, ma'ana kar ka ce ina tsammanin zan haɗu da hisabina, a'a na tabbatar da zan haɗu da hisabina. Wannan shine kalmar zanna kenan ko. Wa iz nataqna aljabala fawqahum ko ka annahu zullatun, mai Qur'ani ya ce wa zannu annahu waqi'un bihim, suka tabbatar Allah fa zai iya sauke wannan dutsen akan su. Karka ce suna tsammanin Allah zai iya sauke wannan dutsen akan su. To nan ma da Allah ya ce alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, ma'ana wanda suka yi imani, ay ya'taqiduna i'tiqadan jaziman la yukhatibuhu ko kuma la yukhalituhu shakkun, sun yi i'tiqadi jazimi wanda babu kokwanton da yake shiga, annahum mulaqu rabbihim, cewa za su je su haɗu da ubangijinsu tabaraka wa ta'ala, kuma wa annahum ilaihi raji'una, da su je su haɗu da Allah, Allah zai musu hisabi akan aikinsu, kuma da su koma ne ai ma'adihim ilaihi yawmaddini, komawansu zuwa ga Allah ran alkiyama zai kasance gurin Allah ne tabaraka wa ta'ala. To wannan kenan mulaqu rabbihim, da su je su haɗu da ubangijinsu. In an ce liqa'ullah, haɗuwa da Allah mataki mataki ne. Akwai hadisin da yake cewa man alaman ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu.
Wanda yake so ya haɗu da Allah, to shi ma Allah zai so ya haɗu da shi. Amma wanda yake kin ya haɗu da Allah, shi ma Allah baya so ya haɗu da wannan mutumin. To sai kaga wa'yansu bayin Allah suna son mutuwa, saboda wannan mutuwan ita ne za ta yaye musu hijabi su je su sadu da Allah kai tsaye mubasharatan. Annasi niyamun fa iza matu intabahu, ko mutane bacci suke yi, da sun mutu to lokacin suka farka, fa iza matu istaiqazu. To sun san cewa almautu jisrun yuwassilu alhabib ila alhabib, mutuwa wata gada ce wanda take sadar da masoyi zuwa ga masoyi. Almautu la tadurru man qad sa'ida bal hiya rahatun liman qad shahida, haka shehul islam yake faɗa. Lokacin da wani daga cikin manya-manyan muridan sai mutu, inke tunanin kamar shekul mushiri al-murtani ne ko shehu da tsaya akan gawan sa ya kalle shi yake cewa almautu la tadurru man qad sa'ida, lallai mutuwa ba ta cutar da mutumin da ya samu sa'ada, kai bal hiya rahatun liman qad shahida, hasali ma mutuwa hutu ne ga wanda ya samu wato shahada. To mulaqu rabbihim kenan, wa annahum ilaihi raji'una. Sai Allah ya ƙara jawowa kan banu Isra'ila, ya bani Isra'ila. Allah na magana da ƴaƴan annabi Yaquba, kamar yadda muka ce Isra'ilu ma'ana Abdullahi ko Isra ma'ana abdu, ilu ma'ana Allahu, ma'ana ya bani Isra'ila ma'ana ya auladu nabiyillahi salihi Yaqub, ya ƴaƴan wannan annabin Allah na gari annabi Yaquba, wanda muka ce su ne 12, wanda su ne dangin bani Isra'ila baki ɗaya. Allah ya ce musu uskuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'iman da na yi muku, na cika muku ni'ima. Wannan ni'iman da ku tuna shine bishukuri alaihi, bishukuri alaiha bi da'ati, da ku gode wa wannan ni'iman ne ta hanyar yi mun da'a. Ashe dukkanin a amalul kairi da dan adam yake yi bai wuce yana godiya wa Allah bisa ni'iman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa ba ne. Aikin alkhairi godiya ne baki ɗayansa, aikin ibadan Allah duk godiya ne. Allah ce musu wa anni faddaltukum alal alamina, na fifita iyayenku, ai faddaltu aba'akum alal alamina, na fifita iyayenku akan talikai, ai alamiyi zamanihim, ma'ana talikan zamaninsu. In ka ce al'alamina, ai kaga al'umman annabi za ta shigo ciki ko? To amma abin da Allah ke nufi ma'ana al'umman zamanin banu Isra'ila su Allah yake nufi a nan gurin, amma al'umman annabi su suke gaba da kowa gurin falala. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Wannan gurin ummatan wasatan ɗin nan ita ne tsakiyar suratul baqara fa. In ka ɗauki suratul baqara tana da aya 285 ko? A riwayan Warshun an Nafi'in, a riwayan Hafsun an Asimin tana da aya 287. To in ka ɗauki kalman wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, haka muka sanya ku al'umma tsaka tsakiya. In ka zo nan ne da ta baka tsakiyan suratul baqara, inda zaka irgo daga ƙarshe can ka dawo, da ka irga daga nan ka kuje ka. Wannan wasaɗan ɗin ma'ana muka sanya ku ka zama tsaka tsakiya, ma'ana ai ummatan adulan. To babu kaman al'umma manzan Allah. Bushira lana ma'ashar al-islam inna lana min al-inayati rukunan ghayra munhadimin lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Da Allah ya tashi turo mana annabi, sai Allah ya turo mana annabin da yafi kowane mursali. To mu ma muka zama al'umman da muka zama ko mun fi kowace al'umma. Ya zama na annabawan Allah suna tamanni ina ma su ne ma al'umman manzan Allah. To wannan falala ta kai falala, a ce annabi mursali kaman Annabi Musa alayhi salam yana karanta at-taura, ya ga falalan al'umman annabi, ya ce Allahumma ja'al hazihi al-ummata ummati, Allah ina roƙonka ka sanya wannan al'umman ta zama al'umma na. Qala Allah tabaraka wa ta'ala ya Musa tilka ummatu Ahmadin, wannan al'umman annabi Muhammadu ne. Saboda tarin falala da ya ga Allah ya yi wa al'umman annabi kawai, ya ga cewa a al'umman annabi ne mutum man hamma bi hasanatin ko walam ya amalha kutibat lahu hasanatun. Kawai kai niyan aikata aikin alkhairi, kai niyya a ranka kawai, ka ji kana so ka yi kaza, ka ga wani mabaraci ya zo wucewa, ka ji a ranka ina ma ina da naira 50 da na ba wannan, iya wannan tunanin Allah ya baka lada. Shine man hamma bi hasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasanatun wahidatan. Wanda yayi yunkurin aikata aikin alkhairi bai aikata ta ba, wannan yunkurin ma sai Allah ya bashi lada. Amma wa in amilaha, in kuma har Allah ya bashi ikon aikata wannan aiki mai kyau din, to kutibat lahu ashru hasanatin, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. In kai guda ɗaya Allah zai baka guda 10. Haka yaga cewa in sun yi man hamma bi sayyi'atin, in kai yunkurin aikata mummunan aiki, falam ya amalha, mutum bai aikata wannan mummunan aikin ba, to za a rubuta masa kyakkyawa ne, kutibat lahu hasanatun. Ka yi yunkurin ɗaukan kayan wani, sai ka ji kaji imani ya zo maka, ka fasa wannan ɗaukan, to shi ma fasa wannan ɗaukan Allah zai baka lada. Wannan wani irin falala Allah ya tara mana.
In kuma ka aikata har Allah ya jarrabe ka ka aikata wannan laifin, to ba za a rubuta maka irin na kyakkyawa ba ne. Kaga ita kyakkyawa kai guda ɗaya ne aka baka 10, wannan mummunan guda ɗayan da kai guda ɗayan za a rubuta maka. Shi yasa annabi ya ce kalman asara ta tabbata ga wanda ɗaiɗai ɗinsa suka rinjayi goma gomansa. Ɗaiɗai ɗinka har su rinjayi goma goman da kake yi, to annabi ya ce asara ta ƙare maka. To wannan Annabi Musa da ya ga wannan falalan, ya ga wannan falalan, ya ce Allah ka sanya wannan al'umman ta zama al'ummata. Allah ya ce masa ai wannan al'umman annabi Muhammadu ne. Lokacin ba a halicci manzan Allah ba, ba a halicci gangan jikinsa ba. Annabi Musa ya ce ya Allah wane ne Ahmadu? Allah ya ce masa laulahu ma kalaktuka, da ba dai shi ba da kai ma ban halicce ka ba. Wala khalaqtu jannatan wala naran, da ba dai shi ba da ban halicci aljanna da wuta ba. To annabi shine illatul wujudi, ma'ana illatul wujudi sanadiyan samuwa, as-sababul a'zam li kulli mawjudin shine manzan Allah. Wannan shine aqidar mu, wannan shine fahimtar mu. Annabi Musa da ya karkare ya ce Allahumma ja'alni min ummati Ahmada. Allah na roƙe ka, Allah ni kawai kama sanya ni a cikin al'umman nan na Annabi Muhammadu kawai. To sai ka wato auna a ranka, wannan wani irin falala Allah ya mana haka, da za a ce yau annabi mursali wai na tamannin ya dawo matsayin al'umman annabi. Sai Allah ce masa ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fakuz ma ataituka kun minash shakirina. Allah ce ya Annabi Musa na zaɓe ka akan mutane bi risalati, na baka risala kai mursali ne, wa bi kalami kana magana da ni, saboda haka fa kuzma ataituka kun minash shakirina, ka riƙe abin da na baka ka zama daga cikin masu godewa Allah. Amma tamannin annabawa baki ɗaya su ne shine Allah haɗa su da manzan Allah, Allah ya haɗa su da al'umman manzan Allah. Abinda Annabi Yusuf yake faɗa ko rabbi kaza taitani ko min al-ilmi ko wa 'allamtani min ta'wil al-ahadisi fatir as-samawati wal ardi ko anta waliyyi fid dunya wal akhirati tawaffani musliman wa alhiqni bis salihina. A ce Allah kai ka turo ni annabi, Allah ka sanar da ni fassarar mafarki, ka bani ilimi, Allah ina so ka kashe ni a musulunci, Allah muradina na ƙarshe wa alhiqni bis salihina, ka haɗa ni da al'umman annabi Muhammadu. Shi yasa in an je alkiyama baki ɗaya kawai ido zai dawo kanmu ne kawai, saboda al'umman annabi mu daban muke a kiyama, mu ƴan gatan manzan Allah ne, ba da a haɗa mu da sauran al'umma ba fa. Kai hasali ma mu ba za mu zo filin kiyama ba sai an gama taruwa, mu ne ƙarshen zuwa, sai an cika an taru tukunna, sai a ɗaga kai kawai sai a hango al'umman manzan Allah gurran muhajjalina min asarul wudu'i, sai a hango mu kawai fiskan mu na haske, hannayen mu na haske, duk wata gaban alwala da ga tana haske a jikin mu ne. Sai mutanen kiyama sai su ɗauka ai wata kiyama ne ta sake tashi a wata kiyama, saboda yawan mu yafi yawan su baki ɗaya. Da mu zo filin alkiyama, da mu zo ne alama na birin min nuri akan min barora na haske. Ashuhada wan nabiyuna suna gibda da irin matsayin da Allah ba mu. Wannan su wane ne me suka yi haka Allah musu wannan? Wannan ba mu samu ne duk don alfarman manzan Allah. To me za mu biya manzan Allah bashi? Wallahi ba mu da abin da mu iya biyan manzan Allah. Annabin da ƙarshen rayuwarsa ma'aiki na jinya, wanda aka ce zazzaɓin annabi a wannan lokacin ta kai in ka taɓa rigan manzan Allah zafi da tiriri yake yi. Rigan manzan Allah, ruwa aka ɗibo aka sa tsumma, annabi yana dangwala, annabi yana ɗaurawa a fiskansa saboda zafin zazzaɓin manzan Allah. Fitowar manzan Allah zuwa masallaci na ƙarshe, aka ce annabi bai iya takawa da ƙafansa ba. A wannan lokacin fa annabi duk tamu yake yi, shi ya gama tasa, annabi ta tamu yake yi. Annabi zai fito masallaci, annabi ya dafa kafaɗan Imamu Aliyu da Abbas, ko Abul Fadl Abbas ne? Annabi ya dafa kafaɗan su suka fito da annabi masallaci. A wani lokacin ne annabi ya zo ce sayyidina Abubakar je ya sallah mutane. Sayyidina Abubakar ya gagara shiga gaban manzon Allah, ya ce shi ba zai iya shiga gaban annabi ya ja sallah ba. Aka ce da annabi zai fito sai da aka ɗauko kyalle aka ɗaura kayin annabi Muhammadu, saboda tsananin yanda kan annabi yake ciwo sai da aka tantama kan manzon Allah, saboda kan annabi kaman zai fashe. Annabi to yi sallah ya koma. A wannan halin an zo ɗaukar ruhin manzon Allah, annabi na jin zafi, ana ɗaukar ruhin annabi mataki mataki. Annabi ke tambayan Jibrilu, yanzu dukkanin al'umma na da su ji irin wannan zafin mutuwa? Sai Jibril ya ce ya Rasulullah da su ji fiye da naka ma, ai kai annabin Allah ne, Allah sassauta maka. Annabi a wannan lokaci ya ce Allahumma kaffif min sakarati ummati wa saqqil alayya. Allah duk wani zafin magagin mutuwa na al'umma na Allah duk ka ɗauke ni ka ɗaura mu. In ji manzan Allah. Annabin da ya maka haka da me zaka biya shi? Da me zaka biya manzan Allah? Musuluncin da annabi ya kawo mana me za mu biya shi? Wanda da ba annabi da yanzu bautan gumaka muke yi.
Amma har yaushe wai ana faɗan darajar annabi har wani mutum wanda zuciyarsa ta ƙeƙashe babu imani wai ya ga ana wuce gona da iri cikin girmama annabi Muhammadu. Babu abin da za ka faɗa wa manzan Allah ka wuce gona da iri a cikin sha'anin manzan Allah, in dai baka ce wa annabi Allah ba. Da amar da athun nasara fi nabiyihum wa hukum bima shi'ta madahan fihi wahtakimi, ko wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin, wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami, fa inna fadla rasulallahi laysa lahu haddun fa ya'ribu anhu nadiqun bi fami. In dai baka ce wa annabi Muhammadu Allah ba, to duk wata matsayi in ka ɗauka ka faɗa wa annabi, annabi ya wuce nan. Kaifa tarkaru kiyakal anbiya'u ya sama'an mata walat ha sama'u lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u ya rasulullah. Saboda haka in zuciyar mutum da imani, duk makamin da aka faɗa manzon Allah, wala da ya ji annabi ya wuce wannan makamin. Wanda in an faɗi wani mukami da aka ji mutum yana ganin annabi bai kai ba, to shi a tunaninsa wai wannan mukamin ita ta ɗaga darajar annabi ai. Wal iyazu billah, babu wani mukamin da zai ɗaga, wato wanda zai ɗaga darajar annabi, sai dai wannan mukamin ta samu daraja saboda annabi. Duk wani abin da ka ji wannan abin ya zama mai girma, sanadiyan annabi ya samu wannan girma. Gaskiya da kaga ana son gaskiya, ita ba ita ta yi ado wa manzon Allah ba, annabi ne ya yi wa gaskiya ado. Rikon amana ba ita ta gyara annabi ba, annabi ne ya gyara ta, saboda ya sifantu wanda annabi ya yi da ita ne ta zama abin da ake ƙauna ake so. Annabi ya wuce nan, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To mu al'umma annabi ba mu da cewa komai banda godiya wa Allah bisa abin da Allah ya ba mu na annabi Muhammadu. Annabi ba ana tashi a alkiyama abin da yake fara cewa aina ummati, ina al'ummata. Annabi zai tashi a kabarinsa, yana zaune yana karkada ƙasa a kayinsa. Duk mu itikadin mu annabi ba yayi mutuwa ba ne irin yadda wasu suke tunani. Annabi na kwanta a makwancinsa, zai tashi yana karkada ƙasa a kayinsa, ga Asrafilu ga Azra'ilu an zo da buraka wa manzan Allah zai hau. Annabi yana kafin ya hau buraka zai tambayi Jibrilu, aina ummati, ina al'umma na? Ya Jibril ya ce ai ya Rasulullahi man shaqqatil ardu li ahadin qablaka, babu wanda ƙasa ta tsage masa kafin kai, mu ma ba mu san me ake ciki ba, sai mun je za mu gani. Al'ummarsa kawai ke tambaya. Lokacin da Allah ya ce wa annabi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, babu wata ayan da ya kamata masoyin annabi in ya tuna da wannan ya ji daɗi kamar wannan aya. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ya Rasulullahi za mu ta baka, za mu ta baka, za mu ta baka har sai ka ce ya ishe ni, ya ishe ni, ya ishe ni. Annabi ya ce wallahi izan wala arda wa wahidun min ummati fin nari, wallahi kuma ba zan yadda a ce wani daga cikin al'umma na yana cikin wuta ba, in ji manzan Allah. Shi annabi ba ta aljanna yake ba, mu muke ta aljanna. Shi damuwansa ya kai ya kawo ne. Wani ma sai an daure da akai wuta, annabi ya tsare a hanyar wutan, annabi ya ce a kunce shi a kai shi aljanna, kuma abin da annabi ya ce a yi shi za a yi. Wani ma sai an sa shi a wutan, annabi zai ce a cire shi. Ba mu da kaman manzan Allah, ba mu da abin da za mu biya manzan Allah, ba mu da abin da za mu yi a ce mun yi guluwi a cikin manzan Allah in dai ba mu ce ba manzan Allah Allah ba. Wannan shine kawai in ka ce wa annabi Allah shine kai shirka, amma duk wani mukami annabi ya wuce wannan mukamin. To saboda haka mu al'umman manzan Allah, bushra lana ma'ashar al-islam inna lana min al-inayati rukunan ghayra munhadimin lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. To da Allah ya ce ya fifita bani Isra'ila, anni faddaltukum alal alamina, na fifita ku akan al'alamina, akan talikai, badda al'umman manzan Allah a cikin wannan al'alamina. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin zurriyatan ba'daha min ba'din wallahu sami'un alim. To al'alamina a nan nan ma banda al'umman annabi a ciki, babu wata al'umma da take sama da al'umman manzan Allah. Wanda girman matsayinmu ya kai a lahira, annabawa suna neman mu musu shaida ne? Annabawa suna neman al'umma annabi mu musu shaida, annabawa sai mun musu shaida da su tsira a gurin Allah. Waje ina bika ala haula shahida. Annabawa da su ce idan al'umman annabi Nuhu sun karyata shi, Allah dai ce su waye shaidan ka? Dai ce al'umman manzan Allah. Allah dai kira al'umman manzan Allah. Shine kuntum shuhada ala nas kenan ko? Kun zama kuna shaida wa mutane, shi kuma annabi dai zo shaida akan ku. Abinda muka yi shaida, Allah zai ce ku waye shaidan ku, sai mu ce manzan Allah. Annabi zai zo ya shaida, waje ina bika ala haula'i shahida. Annabi na shaida, magana ya kare. To wannan mun samu ne saboda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. To shine Allah yake cewa faddaltukum alal alamina, wato na fifita ku akan talikai, ma'ana ay alami zamanihim, ma'ana wato talikai na zamanin su, bi risalin rusuli, Ta hanyar aiko manzanni, wa inzalul kutubi, da kuma saukar da littattafai, wa ja'alihim sadatan wa mulukan, kuma an sa su sun zama shugabanni, sarakuna, wa tabdilul aba'i sharafun lil abna, girmama iyaye wannan girmamawan sharafi ne wa ƴaƴayensu. Ma'ana lokacin Allah na magana ne da jikokin wa'innan Yahudawan ta harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wata rana, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, ma'ana ranan da ba wata rai wanda za ta iya tare wa wata rai wani abu. Ma'ana ranan da yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowa kawai damuwan gabansa ne, ɗa da uba kowa ya kama hanyarsa ne, kowa ana ta nafsi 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 nafsi. Ranar da duk wata wasa'il ta yanke sai wasilan manzan Allah kawai. To wannan kenan shine yawma la tajzi nafsun an nafsin shay'an, ran da ba wata rai da za ta iya sakawa rai da wani abu ko ta iya tare mata wani abu. Wato wala yuqbalu minha shafa'atun, ma'ana babu wata rai da za ta iya wato fansawa wata rai ta zama ta hana ta daga azaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala yu'kazu minha adlun, babu wani fansa da wani zai iya fansarwa, wato na al'adlu a nan ma'ana fida'un kenan. La yuqbalu minha fida'un wala hum yunsaruna, wato babu kuma wanda zai kasance wato an taimake shi a wannan ranan, ma'ana tsakanin bayi da bayi. To wannan ayan ba tana kore mana shafa'an manzan Allah ba ne. Kada wani ya zo ya ce maka ai an ce wato ba wata ran da take tarewa wata rai wani abu, ka ji cewa har da annabi a cikin wannan abin. A annabi ran alkiyama shine mai wannan ranan, ranansa ne, shi yake da wannan ranan, abin da ya ce shi za a yi a wannan ranan. Wannan kenan. To fawaid namu na cikin wannan aya, alfa'ida al'ula, qala al-Qurtubi innama kassa salatu bidhikri min bayni sa'ir al-ibadati tanwihan bi dhikriha. Abin da yasa Allah keɓance sallah a cikin ibadodi da Allah ce wasta'inu bis sabri, Allah bai ce was zakati ba, bai ce was saumi ba, bai ce wal hajji ba, sai ce wasta'inu bis sabri, sai ce mene? Was salat. Abin da yasa Allah ya kawo sallah a nan saboda a nuna maka darajar sallah, wanda ita ce a azamul ibadati ba'da shahadataini, wato ita ce ibada mafi girma bayan shahadan nan guda biyu, wanda a cikin abin da za a fara hisabi shine sallah, sakamako shine jini ko da a fara hisabi ne akan sallah. Awwalu ma yuhasabu bil abdi yawmal qiyamati as-salat, abin da da a fara hisabi akai shine sallah. Fa idza salahat salaha sa'irul alama, ana duba sallah in ta yi kyau to ba an duba sauran aikin ba, sauran masu yi kyau. Amma in sallah ta ɓaci haka sauran ayyukan su ma sun ɓaci duk kyawun da suka yi. To wannan kenan. Asaniya na biyu, qala aliyun karrama Allah wajhahu, Imamu Ali yake cewa wato wa qala wa kad qala alaihi salam, annabi yake cewa iza hadabahu ay aghammahu amrun, in wani al'amari ya sa wa annabi bacin rai ko annabi ya shiga cikin wani hali na damuwa, to annabi faraga ila salat, zai tafi je yi sallah ne. Ma'ana annabi ba lokacin da yake samun sukuni a ransa kamar lokacin da yake sallah. Aqrabu ma yakunu fihi al-abdu ila Allah Tabaraka wa ta'ala wa huwa sajid, ko mafi kusancin da bawa yakan samu tsakaninsa da Allah shine lokacin sujada. Shashin malaman sufaye suka ce da a ce bawa ya san tsananin kusancin da ke tsakaninsa da Allah ya sujada, da in bawa ya sanya goshinsa na sujada ba zai daga kansa ba har sai ya mutu, saboda tsananin kusancin da ke tsakaninsa da Allah. To in annabi wani abu ya dame shi to yakan zo ya kama yin sallah ne. Shi yasa ya ce hubbiba ilayya min dunyakum salasin, an sa mun son abu guda uku a wannan na duniyan nan naku. A ɗibu turare, annabi na son turare, wan nisa'u da mata, amma annabi ba wai na son mata ba ne irin soyayya na sha'awa, annabi na son mata ne saboda rauni irin na mata. Sai ya ce waju ilat qurratu aini fis salati ko kuma bis salati, an sanya sanyin idanuna a cikin sallah in ji manzon Allah. Ma'ana lokacin da annabi yake sallah lokacin yake ji yana kusa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa kana yaqulu, in annabi ana zazzaune yakan ce arrihna biha ya Bilal, ya Bilalu ka tashi ka sa mana nishadi da kiran sallah. Ma'ana kiran sallan da Bilalu yake yi tana sa nishadi a zuciyan annabi Muhammadu. Wannan kenan. Saniya nabi qala Ali karama Allah wajahu, Imamu Ali Allah karama fiskan sai yake cewa qasama zahri rajulani, mutum biyu sun yanka kashin bayana, ma'ana mutum guda biyu sun kure min tunanina, shine fassaran wannan karin larabcin. Alimun mutahattikun, masani mai keta shari'an Allah, wa jahilun mutanassikun, da jahilin da yayi tanassuci cikin bautan Allah, wanda yana gadara da tutiya. Shine mai ta'alimu yake cewa ko fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbaru minhu jahilun mutanassikun huma fitnatun fil alamin azimatun liman bihi ma fi dinihi yatamassaku. To wannan mutane guda biyun kenan. Wa man da'a ghayrahu ila al-huda wa lam ya'mal bihi Da kuma mutumin da zai zo ya kira wani zuwa ga shiriya, shi kuma bai yi aiki da wannan shiriyan ba. Ma'ana kana kasiraji yudhi'u lin-nasi wa yuhrika nafsahu, dai zama shi kaman fitila ne, ma'ana kaman malami a cikin al'umma kenan, ko kuma wani mai isar da saƙon Allah da isar da saƙon manzon Allah, wanda yake isar wa halitta da wannan saƙon, amma shi ya manta da kansa. Shine abin da ayan nan take faɗa mana, atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum, kuna umurtan mutane da kyakkyawan aiki, ko kuma kun mance da ku. Ai ba su kaɗai ba ne, kuma kuna cikin jinsin mutane wanda kuma wannan abin yana kanku. To shine ya ce to mutum kar ya zama kasiraji, kar ka zaka kaman fitila, yudhi'u li ghairihi. Kaga ai fitila kullun tana haskawa wani ne ko, amma wa yuhrika nafsahu, tana kona kanta. Shine kala sha'ir, wani mawaki yake cewa ibda bi nafsika fanhiha an ghayha, fa izan tahat anhu fa anta hakimu, fa hunaka yaqbalu ko kuma yuqbalu in wa'asta wa yuqtada bir ra'yi minka wa yanfa'u at-ta'limu. Yace in zaka yi wa'azi da ka isar wa mutane da sako, to ibda bi nafsika, ka fara da kanka. Ma'ana jihadi nau'i biyu ne, jihadun bis saifi wa jihadun bin nafs. Ma'ana ka fara jihadi da kai karan kanka tukunna ka isar mata da wannan saƙon. Fanhiha an gayyiha, ka hana ta game da sarranta ko. Wan nafsu kan ifli in tumilu shabba ala hubbi radai wa tabduhum yanfadimi, fa izan tahat anhu fa anta hakimu. In ka gama da kanka to ka zama kayi hikima. Fa hunaka yuqbalu in wa'asta wa yuqtada bil ko bil ra'yi minka wa yanfa'u ta'limu. To wannan shine Abu Atahi ya kawo mana wani baiti shi ma mai kama da wannan, ya ce wasafta tuka hatta ka annaka zutuka, kana ta sifanta tsoron Allah, kai ma din kaman mai tsoron Allah. In kana bayanin tsoron Allah he aga kaman mai tsoron Allah, amma warihul khataya min siyabika tasta'u, ganan warin zunubai yana tashi a jikin kayanka. Wa ghairu taqiyun ya'muru an-nasa bittuqa tabibun yudawi wat tabibu alilun. Ma'ana wanda ba mai tsoron Allah ba in ya ce mutane su ji tsoron Allah, to tamkar tabibun yudawi, likita ne ya zo yana ta treatment wa mutane, yana ta magani wa mutane, shi kuma wat tabibu alilu, shi ma likitan bai da lafiya, wanda ya kamata shi likitan ya fara samun lafiya kafin ya zo samu lafiya wa yanzu ko. To wannan kenan. Na'am, qala Allah ta'ala wa isnajaynakum ko. Na'am, lokaci yayi, to za mu dakata a nan yau. Karatun namu ya shiga mana da bayanai da yawa. Za mu tashi a aya ta 54 kenan ko, gurin da Allah ci gaba da bayani wa bani Isra'ila. 59, wa iznajaynakum min ali fir'auna ko yasumunakum su'al azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahnuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Da mu shiga kissan Annabi Musa da shi da Fir'auna gadan-gadan kenan, da kuma yadda suka kaya, da yadda Allah ya taimaki gaskiya, da kuma yadda Allah ya kayar da ƙarya. Abin da ka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, Allah ya sa da mu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ka sa mu gama da iyayenmu lafiya. Allahumma kama amanna bi sayyidina Muhammadin wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma fi jinan nuriyatahu warzuqna suhbatahu waskina min hawdihi. Wannan wata mai albarka Allah ka sa mu amfana da abin da yake ciki, Allah ka gafarta mana kurakuran mu, Allah ka mana afuwa, Allah ka laddafa mana, ka ɗauke mana dukkanin kunci da jalala a cikin rayuwa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Imam a cika mana da addu'a.
Malam, Allah saka da alkhairi. Allah ya kan mahaifa. Muna da salati. Allah samu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah